Ya gida?
Ya gida.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamar na so in gane fuska.
Eh, dama Alhaji na aiko da saƙo.
To.
Takarda.
Dace? Ke ciki. Na gaji da ɗaga mun rana da kike ki ci yau ki ci gobe. Don haka ki tattara ki bar min gidana kafin ta kai mu ga zuwa kotu. In kuma ba haka ba, duk abin da ya faru ki kuka da kanki. Masha Allah, ba komai. Ka ce ya yi haƙuri, ya ƙara min haƙuri kaɗan.
To shikenan.
Allah da za ka ji zai ji ni nan ba da daɗewa ba.
To ni zan koma.
To masha Allah. Sarki talaka. Talaka a wannan ƙasa zancen banza ne. In dai baka da mahallin zama, kana yawon haya, kai ne wulaƙantacce a idon mutane. Allah kai mana arziki don ƙaunar da kake wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mana arziki mu taimaki bayinka musulmi. Allah ka yassare mana mu mu bayar a zauna. Allah duk musulmin da yake yawon haya, Ubangiji ka mallaka mai gidan kansa. A riƙa wulaƙanta ka. Ya yi haƙuri ma, ni kwana nawa ne ma ya yi amarya. Na kusa bar masa gidansa in kai mai mukullansa, amma wulaƙancin yau daban na gobe daban, har da doguwar takarda. Allah ka hore wa kowa. Aikin banza ƙiba a kunna rama a takashi. Ni in ban da ma haukansa da ya kwantar da hankalinsa yana zaune zan zo in kawo mai mukullin wannan gidan. Allah kai mana arziki duniya da lahira. To wanda yake sa rai da aljanna, wani gidan duniya ma wata tsiya ne shi. Ba ta sha ga tsoro. Ga abin da nake so ki da ke. Shawara zan baki. Ko kuma in ce shawara zan ba mu. Kin ga dai kuɗin hayan mu a gidan nan ya ƙare. Kin ga masu gidan nan takurar da suke mana. Kin san wani idan Allah ya hore masa gani yake shi ya kowa a rayuwa. In aka bashi ɗan gidan nan gani yake shi daga shi ba wani. Babu tausayin na ƙasa, ba tausasawa. Yanzu kafin ya zo ya watsa mu waje da mu da 'yan tsummo karan mu. Na yi tunani na ga shawarar da ta kamata a cikin zawarawanki. Ki samu ki da wani. Ki turo kawai a magana ya auren nan. Idan kika tafi kin ga Allah ya sauke min nauyi ɗaya. Ni ma in je in samu mai dalilin aure. In samu min ɗan kwajajari kamar ni.
Mai dalilin aure?
A yi mana, ki nemo min daidai ne. Ai ba za a rasa ba. Wuta auren na koya.
Taɓ.
In kuma kin abin duk da na gaya miki kin ƙi, to akwai shawara. In na je wurin mai dalilin aure ba a samu ba, zan tafi Hizba.
Hizbar?
Yi mana. Zan je Hizba in ba da suna na, an samu daidai ne a kirawo ni. A kira shi mu daidaita kanmu. Ai yafi wannan yawon hayan da muke yi ana wulaƙanta ka. Ke babu ni babu, ke jigumni tagumi, yaya za a yi rayuwa ta yiwu a haka? In ma a cikin zawarawan naki kin tabbata babu mai tsewa, ki koma wurin mai dalilin aure. Ina wannan mutumi da ya haɗa ki da shi kika ce miki girma?
Taɓin mama?
Na'am.
Kin gan shi kuwa?
Eh, ije ya kirawo shi mu ba shi haƙuri, na rantse da Allah har da ni za a je ban haƙurin, sai in durƙusa gwiwa ta biyu ƙasa. In roƙe shi dan Allah dan Annabi ya haƙuri abin da kika masa kawai a auren nan. Me ake nema ne? Yarinya, na gaya miki wannan rayuwar miji sarƙa ce ko riga ce da zaki sa ki ci da shi zaki yawo. Mijinki na gida, in kin fita an san mata waye ke?
A'a mama, ni dai na yadda zan je gurin mai dalilin aure. Amma ni gaskiya ba za ki aure ba.
Na menene? Kare zai bi liman masallaci. Ki yi aure ni ma ne aure, gaba ɗaya mu samu maslaha. Mu zauna mu nutsu. Mu samu ɗan abin da za mu ci ba tashin hankali. Ko kin fi so yanzu ni kenan bana gidan Goje, bana gidan ƙaura. Bana ƙofar gidan alhazai masu rabon zakka.
Daga nan wata rana kuma har in suɓuce in kauce hanya.
Ni na yadda zan je gurin shi, zan je zan bashi kuma haƙuri. Kuma ke ba za ki aure ba, ki zaman ki a gida. Na dinga kawo miki komai.
Au, to dakata. Ayan kishin tsoho ake yi, sai a taso shi daga kushewa sai ya zo a mai da aure. Ina gaya miki aure wajibi zan yi shi. Nan zuwa wani ɗan lokaci ki yi tunani, ki je ki sami mai dalili. In kuma ba haka ba, ni ga hukuncin da na yanke. Zan ɗauki sunana da naki in je Hisba in durƙusa in gaishe su in roƙe su alfarma. Su saka sunana da naki in Allah ya kawo ko yaya suke. Mu dai in dai za a tsare mana ci da sha da wurin kwanciya. Kalas, Alhaji ya je ruwa.
A'a, zan dai je gurin mai dalilin dai.
Kika ce ba kya je.
Abin da ya sa nake tsoro shi ne cewa babba juji ne ko ba gaskiya ba.
Ya ba komai. Allah ya haɗa kanku. Amma ni fata na Ubangiji Allah ya sa ka riƙe amana, kai mana adalci tsakanin.
Ban gane me ke nufi da cewa in riƙe amana. In riƙe amana.
Ko da na san halin ku ko maza. Daga kun yi aure ta bakin ka kace wai babban juji ne ko? To kuna karo aure ita uwar gidan sai ta zama muku juji.
Yawwa.
Kowane irin datti aka ɗibo sai a ringa zuba mata.
Anty, da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Mu haɗa kai dai mu zauna lafiya.
Haka dai kika ce.
Ki ɗauka yanzu ka ɗauki ƙanwa za ta dinga taimaka miki.
Ka bani a baki.
Ina dinga samun zama kuna zaune kuna tattaunawa kuna annashuwa. Wane ne magana? Haka iya ce. Bari.
Alhaji, ai nan ne. Ai ba yanda za a yi Alhaji in karɓi hoton budurwa ko bazawara ba tare da na san ke yar waye, yar wata unguwa ne, yar gidan wane ne.
Wai nan ne gidan nasu?
Nan ne gidansu. In kuma kana da ja kaga ba ita bace ta fito Alhaji, ka ce min ba ita bace.
Ba matsala.
Ai ka fi ƙarfin in ma ƙarya ko in ma ba daidai ba. To, amu alaikum assalam.
Salamu alaikum. Ina wunin ku?
Lafiya lau.
Na
Masha Allah. Haji yaro.
Ita ce wallahi. Wallahi Allah ita ce.
Alhaji, ai ni ba na ƙoina sai da zakara. To gashi mai ɗungurin da hali na kawo miki. Ni dai buri na Allah ya daidaita ku, kun daidaita kanku. Eh, ko ba haka ba, in samu lada na wannan in ji Allah ya sa kuka daidaita. Duk inda kike neman mutumin arziki wannan ya kai. Ga dai Alhaji na Sabi'u na kawo miki. Alhaji Sabi'u kasuwa naku kamfani naku. Shi ne manajan gabas da yamma kudu da arewa. In dai na kamfanoni ne na zaƙi, na lemon zaƙi.
Kai da Allah, da Allah dan da dan da dan dakata, wai me zan ce da kai ne?
Alhaji, to ni ma Alhaji mai zan ce da kai, ni sai dai in ce godiya. Ban tambaya ba ka bani, mun haɗu ka miƙa min ka bani. Sukari ne baka yi auren banza ba.
Na gode.
Aljanna mai masoya da yawa. Don haka in ma kina da wani matsala kika ji, ki gaya masa.
To shi
Ni dai fata na in komai ya daidai. Allah ya daidaita ku.
kenan.
An gama.
Na gode.
Alhaji, na bar ku lafiya.
To madalla, madalla.
Ku fahimci juna. Ku fahimci juna, kuka fahimci juna dai.
Ba matsala.
In ji. Ba sai fa a rediyo ba Alhaji.
Ba matsala.
Ko ta waya a ce mun daidaita da yariyar na har an kai kuɗi.
Ba matsala. A kuma mu daidaita a ce kai ne mutumin na farko da zaka fara ji.
Alhaji ko ɗin ne bizi yake muku ya muku na bature.
A a a a ka wuce haka aboki.
To na bar ku lafiya. Dukiya.
Wuce haka.
To Alhaji Allah ba mu alheri.
Ba damuwa. Ai mutumin arziki.
Gaskiya yana da wasa da dariya.
A ba ruwansa shi. Hajiya Rakiya, ina fata ya yi miki bayanin abin da yake tafa da ni.
Tabbas ya mun bayanin komai game da kai.
Alhamdulillah, saboda alheri ne ke tafi da ni ba sharri ba. Kin gamsu?
Gaskiya na ji daɗin bayanin da ya mun a kanka kuma na gamsu.
Kuma bayan haka, dan Allah, dan Annabi, kamar yadda na zo gurinki da gaskiya, ke ma ki riƙe ni da gaskiya. Ki zama uwar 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 gidana.
Gaskiya na gamsu da komai.
Yawwa.
Amma matsala ɗaya gaskiya aka samu.
Matsala? To, ina ji.
Iyayena ba su da halin da za su aurar da ni a wannan lokacin.
Iyayenki ba su da halin da za su yi miki aure. To me a ciki? Ni matsayi biyu na zo da shi gurinki, kuma nake so na taka a gurinki. Matsayin nan biyu ku shine, na farko ni masoyi, abin ƙaunarki, da ke nake kwana nake tashi. Na biyu kuma ni babanki ne. Duk abin da uba zai wa 'ya, wallahi zan miki. Kin ga gado, kujeru, kayan kicin, kaf na ɗauki.
Allah Alhaji.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya na ji daɗi, Allah isaka da alkhairi.
To nake a wanko min ke, a yi miki lalle, a fesa miki turare, a kawo ki gidana. Ki tambayi mahaifin naki. Ni ne Alhaji Sabiu, manajan gidan leman zaki da yake Legas. Kuma duk wannan abubuwan ki gaya masa na ɗauke, da gado da katifa da duk wani tarkace na ɗaki da kayan kicin.
Allah isaka da alkhairi. In na shiga gida zan faɗa.
Yawwa. Yanzu abin da za a yi, ki turo min lambar akawun.
To shi kenan.
Kafin ki turo, ga wannan kya sa kati.
Kuma dai?
A ba damuwa.
To Allah isaka da alkhairi.
Yawwa.
Na gode.
Aha.
Ka gaida gida.
Ba damuwa, ba damuwa. Ki fa turo akawun number. Yawa, na gode.
Ka gaida gida.
A ba damuwa. Na tsinci dami a ka. Allah na gode.
Ƙawayena, sannun ku.
Ƙawata, ya ne?
Lafiya lau, ya kuke, ya garin?
Lafiya ƙalau, ya jin daɗi, kwana biyu.
Sannu.
Ya kike, ya jin daɗi, kwana biyu?
Lafiya ƙalau.
A'a, me zan gani haka?
Waya ta ce. Waya ce da mai sanyin da na sake ya siya min.
Ai, Allah ya sa mu
Ko ke fa? Kin hau network. Ci gaba ya samu.
Allah ya sa
Ke ban waya ta sai wani jujjuya take.
Mutum ya kan ya waye yanzu ta hau network.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ai na ɗau hanya.
Ayyo.
Da ba dan ita ba ma ba za mu dinga karɓan abubuwa haka a hannun zaurawa ba.
Wannan gaskiya ne.
Kawai na kuna sa ni nishaɗi wallahi.
Ai dole, ke ce mandiya hakima. Ke ce babban mai.
Mu dai tafiya za mu yi, kin ga garin da hadari.
A'a. To ku tsaya ku ga yadda hadirin zai kaya mana.
Ya Umma ta ce kafan kai kar in daɗe gaskiya.
Ke bazawari na zai zo anjima, kin ga ba zan tsaya ɓata lokaci.
To me bazawari? Wa bai da bazawarin? Haɗin da kowa yana da shi. Mu je in taka muku.
Mutum ya ta amince yanzu. To, sai an jima.
Ina jin ka.
Algata malam, wallahi. Wato al'amarin ne sai in rasa mata inda zan ɗauko magana.
To kaga tun farko irin abin da ake guje maka kenan. Domin wanda duk yake abin da yake so, to wata ran zai ga abin da baya so. Da 'ya'ya da dukiya kwalliya ce ta rayuwar duniya. Amma kai Allah ya maka ni'ima, ka sa kafa ka haurar, kuma ya karɓi abinsa, yanzu kuma ka dawo kana buƙata. Yanzu mai gari ya waya.
Wallahi dai yanzu in gaya maka dai da na dawo ne na dama na dawo ashe kuma wannan da cikin ashe wai garin wani abun ɓacin rai ya zube.
To ni yanzu shawarar da zan baka ita ce, ka koma ka je ka ci gaba da istighfari.
Madalla.
Sannan ka ci gaba da neman wani a gurin Allah. Allah maji roƙon bawansa ne, sai ya baka.
Insha Allah.
Wannan shine kawai abin da Domin tun a farko irin matsalar da ake guje maka kenan.
An gama in Allah yadda.
Irin wannan damar da kake ciki a yau ita.
Ake je maka. To amma ita ta gidan yanzu an ɗan samu ɓatan wata ne?
Ina, ai ita dai in gaya maka, ita yanzu ya dai ta ci abinci kawai ta shiga ban ɗaki ta kasayar.
To Allah kawo matakin ƙasa.
Amin.
Allah kawo zaune gari.
Amin, amin.
Allah kawo wanda zai zauna.
Amin, amin. Ni da su nake ma sake wani auren.
Eh to ka sake nan, ai ba san inda rabon yake ba.
Allah kuwa.
Allah kuwa.
To alhamdulillah.
Eh, ita ni'imar Allah ai tana da yawa, ai baza ta yake yi.
Insha Allah.
Eh, in baka samu ta nan ba sai ka samu ta can.
Madalla.
Eh, ƙwarai da gaske.
Allah samu dace.
To amin ya rabi, madalla, a gaida gida, huta lafiya.
Na gode malam. Na gode malam. Na gode malam.
A gaida iyalin.
Madalla.
To madalla.
Amarsu, amarsu. A'a. Ke gaba ɗaya ma na ga ba kya cin biredin.
Ai ina shan ta.
Na ga dai biredin nan bai dame ki ba. Ai kai, mun ga jama'a a bikin nan.
A sosai ma.
Ai matan ƙauyen nan ƙoƙari ne na saita musu hanya. Saboda idan na bar su ko sai su kai sati a gidan nan ba za ma ki ji suna maganar tafiya ba. Hello manaja. Ranka ya daɗe. Wallahi alhamdulillah manaja. Mun gode Allah. Lafiya dai ko? Manaja, hello manaja. Manaja, jiya jiya fa aka ɗaura min aure. Kuma ina cikin cin amarci manaja. To yanzu manaja ba wani ɗan ɗaga mun kafa da za a yi. Hello, hello manaja, manaja.
Alhaji, ya na ji kana ta surutu a waya?
Kai! Gaskiya aikin kamfani bai yi ba. Kawai kana cikin jin daɗinka. A ɗaura min aure jiyan nan, yau ina cikin muna zaune da amaryata. A dinga cewa in tashin tafi Legas. Wani irin abu ne wannan? Haba da Allah. Wallahi da zan sami yadda zan yi, gara a ce kamfani na ne na wani kaina, ba ƙarƙashin wani nake ba. Me amfanin zama a ƙarƙashin wani kuma ƙarƙashin kamfani? In yi auren jiya ina zaune da amaryata muna jin daɗin mu, ku ce da ni wani in tashin tafi Legas. Shikenan baka da yanci.
Gaskiya ni ce ba a yi wa adalci ba. Daga kawo ni jiya jiya da daddare kuma yau a ce wai ka tafi Lagos, kuma wai a yanzu yanzun nan zaka tashi ka bi jirgi. Gaskiya ni tsoro nake ji, ni ba zan iya zama ni kaɗai ba.
Ya zama dole. Ai yadda kika ce ba su yi miki adalci ba, ni ne cikakken wanda ba su yi adalci ba.
To amma kuma ba wasu 'yan dabaru da za ka yi musu da bayani ka ce musu su kai su ɗaga maka ƙafa?
Ina saboda kafin na fara aiki da su na riga na sa hannu na yi signing. Duk kamfani haka ne, kan ka fara aiki wannan dokoki da suka gaya min duk lokacin da ake nema na za a same ni, na sa hannu, eh na yadda. Ki yi haƙuri, ki mun uzuri, ban faɗa miki wannan magana ba, ina aikin kamfani. Ki iya ganin haka, ki yi haƙuri in je in dawo. Tunda lamari ne na jirgi.
To ko tun ba za ka tsaya ka sha ba tukunna? Kawai kana sauri daga kiran wayarka?
Ki yi haƙuri, bari in je in shirya da Allah.